وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, yammacin 8 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1446, daidai da 8 ga watan uku, shekarar Bature ta 2025. Wannan shine darasi na 418 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadith Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiya, da'awa zuwa ga Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacca a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai da tabi'ai da malamai da limaman da suka bi bayansu, suka bi tafarkinsu bisa ga kyautatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, har yanzu muna tattaunawa a ƙarƙashin masail da hukunce-hukunce da ke ƙarƙashin aya ta 94 zuwa 96 a Suratul Ma'ida. Tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib faman i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim. Muna tattauna masail da hukunce-hukunce da waɗannan ayoyin suka ƙunsa game da hukuncin mutumin da ya haramar hajji ko umra ya taɓa dabbar farauta ko ya kashe ta. Mun ga dacewar mu ɗauki tafsirin Al'allamatu Shanqiti, tafsirin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, saboda wannan tafsiri wannan malami ya taƙaice hukunce-hukuncen da Al'imamul Qurtubi ya ambata ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyin, a inda shi Al'imamul Qurtubi ya ambaci masail fiye da 30, a daidai lokacin da shi Shanqiti ya taƙaice su, ya yi ikhtisarin su a masail 13. Mun karanto tun daga mas'ala ta farko har zuwa kan mas'ala ta biyar. A yau za mu tashi kan mas'ala ta shida, amma kafin nan malam zai maimaito mana ayoyin mu ji tilawarsu, sa'an nan mu ci gaba da tattauna masail ɗin da ke ƙarƙashinsu. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم، ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين، أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd. Tabbas Allah zai jarabce ku da wani sashi na farauta, zai jarabce ku da hana ku wani sashi na farauta. Wannan sashi na farauta da Allah Maɗaukakin sarki zai jarabce ku ta hanyar hana ku, wannan nau'i na farauta shine saidul barri. Tanaluhu aydikum wa rimahukum. Waɗannan dabbobi da hannayenku za su isa gare su su iya kama su, haka nan masunku da kuke iya farauta da shi. Allah ya yi haka ne li ya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, don Allah ya tabbatar ya bayyanar da wanda yake tsoronsa alhalin bai gan shi ba, yake tsoron Allah a keɓe ko da ba wanda yake ganin shi, yana tsoron Allah don ya san Allah yana ganin shi. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, faman i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim. Wanda duk ya ƙetare iyaka bayan haka, to yana da azaba mai raɗaɗi da Allah ya masa tanadi a lahira. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqtulu sayda wa antum hurum, kada ku kashe dabbar farauta alhalin kuna masu haramar hajji ko umra. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda duk ya kashe dabbar farauta daga cikin ku bisa ga ganganci, Da gangar, fajaza'un, to abin da ya hau kansa akwai sakamako, akwai abin da zai ba da madadin wannan dabba ta farauta da ya kashe. Zai ba da mithlu ma qatala minan na'am, kwatankwacin dabbar da ya kashe ta farauta, kwatankwacin dabbar farautar da muhrim ya kashe zai ba da kwatankwacin irinta daga cikin dabbobi na ni'ima. Yahkumu bihi dhawa adlin minkum, wato dabbar da za a samu mutum biyu daga cikin ku adilai za su hukunta mishi ita ya bayar a madadin wacce ya kashe ta farauta. Yahkumu bihi dhawa adlin minkum, ay yahkumu bil jaza'i wal mithli dhawa adlin minkum. Za a ba da wannan dabba a matsayin hadiyan, wato dabba ce da za a ba da ita a sadaukar da ita balighal ka'aba, a bayar da ita zuwa ga harami, a isar da ita zuwa ga harami, a yanka ta a raba wa talakawan harami namanta. Au kafaratu ta'amu masakin, ko kuma a kimanta mishi ita dabbar, to sai ya ɗauki kuɗinta ya sai abinci ya ciyar da miskinai. Aw adlu dhalika siyaman, ko kuma yayi azumi a madadin ƙimar kuɗin dabbar da ya kashe ta farauta, yayi azumi adadin mutanen da zai ciyar, sai ya azumi a madadin haka. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta masa aljaza ne liyazuqa wa bala amrihi, don ya ɗanɗani munin aikinsa, ay liyazuqa ma'siyata wa aqibata amrihi. Allah ya ce afa Allahu amma salaf, Allah ya yi afuwa ga abin da ya gabata, abin da ya shuɗe, wanda aka riƙa yi a jahiliya kafin saukar haramci. To Allah ya yi afuwa ga wannan. Wa man ada, wanda duk ya dawo ya ci gaba da kashe dabbar farauta bayan ya san haramci, haramcin ya sauka, fayantaqimu Allahu min, to Allah zai ɗanɗana masa uquba sakamakon munin aikinsa. Wallahu azizun dhuntiqam, Allah mabuwayi ne kuma mai uquba ne ga wanda duk ya saba masa. Uhilla lakum saydul bahri, Allah Maɗaukakin sarki ya ce an halatta muku farautar teku, farautar dabbobin ruwa waɗanda suke cikin teku. Abinda kuka farauto da rai a cikin teku Allah ya halatta muku, wato ba a haramta muku ba. Ku waɗanda kuka yi haramar hajji ko umra, halal ne gare ku ku farauci dabbobin ruwa, abin da ake kira da saidul bahri. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ta'amuhu, haka nan abincinsa, abincikinsa an halatta muku. Malamai suka ce wa ta'amuhu ɗin shine ma lafadhahu al-bahru mayyitan aw hasara anhu al-ma'a famata, shine duk abin da teku ya jefo ko kuma ya mutu a ciki ya taso sama, ko kuma abin da teku ya janye ko ruwa ya janye ya kafe, dabbobin da ke ciki suka mutu, to wannan ma Allah ya halatta mu, shine wa ta'amuhu ɗin. Kaga wannan da nassin alqur'ani. Sannan ya tabbata a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya halatta. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da ruwan teku. Wani sahabi ya tambaye shi, ya ce inna narkabul bahra, muna hawa kan teku, ma'ana sana'arsu kamun kifi da yinsu. Ya ce sukan hau teku su yi tafiya, su ɗauki kwanaki suna tafiya. Ya ce wa nahmilu ma'ana qalilan min al-ma'i, sai ya zama ruwa kaɗan muke ɗauka mu yi guzuri da shi wanda za mu sha.
Wanda za mu yi amfani da shi. Ya ce fa'in tawadda'ana bihi atishna, idan muka ce za mu yi alwala da shi ƙishirwa za ta kama mu. Sai ya ce afana tawadda'u bi ma'il bahri, ko ya halatta mu yi alwala da ruwan teku? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Ruwan teku mai tsarki ne, ana iya ai alwala da shi ko ai tsarki da shi. To sannan abin cikinsa halal ne a ci. Kaga abin cikinsa in an kama shi da rai, to kaga ya zama saidul bahri kenan, an farauce shi da ransa. To idan kuwa tasowa ya bayan ya mutu ya taso saman ruwa, ko kuma ruwa ya koro shi waje a matsayin mayyit, to wannan ya halatta a ci, shi ne wa ta'amuhu ɗin. Na daga abin da ke ƙara tabbatar da haka hadithul ambar, wanda hadithi ne na nan a cikin sahihaini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya halatta wa sahabbansa wata dabba da ruwa ya koro ta waje, dabbar da ake kiranta da ambar, suka ci, suka yi guzuri har suka tafi da wani cikin Madina, har annabi ya ci daga guzurin da suka yi. Wannan hadithi da sauran hadithai bidilalati sunna suna tabbatar da halaccin ta'amul bahri, kamar yadda nassin alƙur'ani yake ƙara tabbatarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara. Wato wannan ya zama abin amfani gare ku, ku mazauna gida, ayyuhal hadirun almuqimun, shari'a ta halatta muku, walis-sayyara, kuma shari'a ta halatta wa matafiya waɗanda suke almusafirun, wato waɗanda suke matafiya sawa'un suna sanye da harama, sun yi haramar hajji ko umra, ko kuwa matafiya ne waɗanda suke halalu, shari'a duka ta halatta muku ko amfana da shi. Wato kaga al-manfa'atu a'ammu min al-akli, wato kaga kamar yadda ya halatta ku ci, kuma ya halatta ku kama ku siyar ko ku kyautar ku amfana da kuɗin, ya halatta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma, an haramta muku farautar tudu, farautar dabbobi na tudu matuƙar kun kasance masu haramar hajji ko umra. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoronsa wanda ya zuwa gare sa za a tattara ku, ya zuwa gare shi za a tada ku, a tattara ku, ku ga sakamakon ayyukan da kuka yi a duniya. Waɗannan ayoyin kamar yadda muka ji mun fassara su a karatuttukan da suka wuce, inna ma muna tattauna hukunce-hukunce da suke da alaƙa da waɗannan ayoyi, hukunce-hukunce na fiqh. Mun karanta tun daga kan mas'ala ta 1 har zuwa ta 5, za mu tashi kan mas'ala ta 6. Kamar yadda muka faɗi a taƙaice muke tattauna su, haka za mu ƙara tattauna su a yau insha Allah ta'ala. Mas'ala ta 6 a taƙaice, abin da ta zo don ta karantar da mu, ina hukuncin musulmin da yake muhrim, wato musulmin da ya haramar hajji ko umra, ya kashe dabbar farauta fiye da ɗaya. Shi ne idan qatala al-muhrimu as-sayd marratan ba'da marra, ya kashe dabba ta farauta da ya gaba ya kuma haɗuwa da wata sai ya kuma kashe wata, to zai zama jaza nawa ne a kansa? To akwai maganganun malamai, amma maganar da tafi zama daidai shine zai zan akwai jaza a kansa bi adadi ma qatala min as-sayd, adadin dabbobin da ya kashe, to adadin kafara ta jaza da zai hau kansa. In dabbobi biyu ya kashe, fa'alaihi jaza'ani, wato zai zama zai ba da, zai yi jaza na dabbar farko da ya kashe, kafara za ta hau kansa. In ya kuma kashe wata, to wata kafarar ma za ta hau kansa.
Wannan ita ce maganar mafi yawancin malamai. Daga cikinsu akwai Imamu Malik da Al'imamu Shafi'i da Al'imamu Abu Hanifa da wasu malamai, wanda wannan shi ne zahirin ayar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa man qatalahu minkum muta'ammidan. Malamai suka ce saboda maimaita kisa, maimaita kashe dabbar farauta, to yana hukunta maimaita jaza a kansa. Mun fahimta? Anna takrar al-qatl yaqtadi takrar al-jaza'i. Wannan ita ce maganar da mafi yawancin malamai suke akai, kuma ita ce daidai. Akwai wata magana wacce ba wannan ba, amma malamai suka ce magana ce wacce take marjuha, ba ita ce rajiha ba. To sai mas'ala ta bakwai: idza dalla al-muhrimu halalan ala saydin faqatalahu. Ina hukuncin mutumin da yake muhrim, mutumin da ya haramar hajji ko umra, sai ya nuna dabbar farauta ga mutumin da yake halal ne, shi wannan mutumin da yake halal sai ya kashe ta da dalalatul muhrimi alaihi. Shi ne mutumin da yake muhrim sai ya nuna ma mutumin da yake halal wata dabba ta farauta, sai wannan mutum ya je ya kashe ta. Wane ne jaza zai hau kansa? Shi ne malam ya ce idza dalla al-muhrimu halalan ala saydin faqatala, fa hal yajibu ala al-muhrimi jaza'un litasabbubihi fi qatl al-halal lis-sayd bidalalatihi lahu alayhi aw la? Wane ne zai yi kafara? Waye zai kafara? To malam ya ce akwai sabanin malamai akan haka. An samu Imamu Ahmad da Imamu Abu Hanifa sun tafi akan cewa annal muhrima dalla yalzamuhu jaza'uhu kamilan. Shi mutumin da yake muhrim din, wanda ya haramar hajji ko umra, wanda shi ya nuna dabbar ga halal, to shi ne zai yi kafara, a kansa ne jaza' din yake. Daga cikin malaman da aka ruwaici haka daga gare su akwai Sayyidina Ali, Abdullahi na Abbas, da Malam Ata'u, da Mujahid, da Bakar Almuzani, da Malam Ishaq ibn Rawiya. Na daga abin da ke nuni akan haka lafazin hadithin Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai a lokacin da Abu Qatada ya kashe dabbar farauta wa huwa halalun. Annabi ai ya tambaye su, ya ce da su: hal ashara ahadun minhum ila Abi Qatada ala al-himar al-wahshi? Ko cikin ku ku muhrimun akwai wanda ya nuna wa Abu Qatada wannan jaki na dawa da Abu Qatada ya kashe? Kaga Annabi ya tambayi muhrimuna ne cewa shin a cikin su akwai wanda ya nuna wa Abu Qatada? Sai suka ce a'a. To sai malam ya ce wannan hadithin, wannan lafazin, zahirinsa yana nuni akan laudalluhu alaihi, inda a ce wani cikinsu ya nuna wa Abu da dabbar, kana bi mathabati law ma law sadahu fi tahrim al-akli, to da sai ya zama kamar hukuncinsa ɗaya da shi ne ya farauce ta wurin haramta cin ita dabbar. Wa yufhamu min dhalika luzumul jaza. To daga haka sai a fahimci lazimtar wato jaza akan shi muhrim din wanda yake addali ala saidi lil halali. Malai ce ka'ida kuma cewa take wal qa'idatu luzumu dhamani lil mutasabbibi in lam yumkin tadminul mubashir. Yace idan har ba zai yiwu wanda ya aikata laifin a lizimta mishi wani aiki ba, ya ɗauki lamunin biyan wannan aikin, to sai a kuma a lizimta wa wanda ya sabbabar da wannan aikin. Wa ya sabbabar da farautar? Shine al-muhrimu dal ala sayd, shine wanda ya harama, wanda shi ya nuna dabbar farautar har ta kai ga halal ya farauce ta. To shin zai yiwu a lazimta wa wannan halal ɗin a ce ya biya, ya yi kafara? Malamai suka ce ba zai yiwu ba. Sai a maida jaza ɗin akan shi wancan al-muhrimu dal, wanda shi ne abin da malamai suka wato asalin Tabbatar duk da cewa akwai wata fatawa wacce take akasin wannan, amma dai abinda wato yake daidai shine abinda malaman suka tabbatar, saboda suka ce a wal mubashir huna la yumkinu tadminuhu as-sayda li'annahu halalun wad-dallu mutasabbib. Malai ce wa hadha al-qawl huwa al-azhar, ita ce maganar da dalilinta yafi fitowa fili. Walladhina qalu bihi minhum man atlaqa ad-dalalata wa minhum man ishtarata khafa'a as-sayd bihaythu la yarahu duna ad-dalala ka Abi Hanifata. Wa qala al-imam ash-Shafi'i wa ashabuhu la shay'a 'ala ad-dal. Ma'ana dai waɗanda suka tafi akan wannan maganar da ita tafi zama daidai, wasu daga ciki sun kawo sharɗi, wasu kuma ba su kawo sharɗi ba. Waɗanda suka kawo sharaɗi sun sharɗanta cewa sai in dabbar da shi muhrim ya nuna wa halal ya farauce ta, sai in a ɓoye take, kamar Abu Hanifa ya sharɗanta haka. To maganar da take daidai shine idan muhrim ya nuna dabbar farauta ga halal wanda ba muhrim ba, sai shi wannan mutum wanda yake halal ya farauci dabbar, to za a lizimta wa muhrim jaza, wato sai ya ba da jaza'un mithlu ma qatala al-halal min al-muhrim. Malamai suka ce li annahu mutasabbib, shi ya sabbaba, kuma ba zai yi a dora ma shi halal ya biya jaza'a ba, saboda tun farko shi ba muhrim ba. To sannan malam ya kawo reshen wannan matsalar ƙarƙashin ita matsalar, ya ce wa amma idza dalla al-muhrimu muhriman akhar ala as-sayd faqatalahu. Idan mutumin da yayi haramar hajji ko umra ya nuna ma wani irinsa muhrim wata dabba ta farauta, sai muhrim na biyu ya kashe wannan dabbar. Yanzu kun ga babu halal a cikinsu gaba ɗaya, duka muhrimani ne, kilahuma muhrimun bi hajjin aw umratin. Fadalla al-muhrimu al-awwal ala as-sayd lil muhrim ath-thani faqatalahu ath-thani. To wane ne jaza'a yake a kansa? Wasu malamai suka ce alayhi ma jaza'u wahidun bainahuma, duka su biyun za su haɗu su biya diya, ma'ana su yi kafara na abin da suka aikata. Wannan shine mazhabar Imamu Ahmad, kuma ita ce fatawar Malam Ata'u da Hammad ibn Abi Sulaimana. Haka al-Imamu Ibn Qudama ya nakalci haka daga gare su a littafinsa Al-Mughni. To amma wasu malamai kuma suka ce a'a, kowanne daga cikinsu zai yi jaza cikakke a kansa, ba rabawa za su yi a tsakaninsu ba, a'a, kowanne ala kulli wahidin minhuma jaza'un kamil. Daga cikin malaman da suka faɗi haka akwai al-Imamu Sha'abi da Sa'idu ɗan Jubairin da Al-Harith da wasu daga cikin ashabun ra'ayi, ashabu Abi Hanifa. Wasu kuma malamai sai suka ce a'a, ai jaza ɗin dukkansa yana kan wannan na biyun wanda yake al-muhrimul mubashir. Don haka waɗannan malamai a magana ta uku suka ce al-muhrimu dallu laysa alaihi shay'un. Wannan maganar ita ce maganar al-Imam Shafi'i, kuma ita ce fatawar Imam Malik. Malamai suka ce wannan maganar ita ce take tafi akan ka'ida. Ina so mu lura da kyau, maganganu uku malamai suka yi ƙarƙashin reshen wannan matsala. Magana ta farko, alaihi ma jaza'un bainahuma, wato za su yi jaza'a ɗaya da za su raba a tsakaninsu. Magana ta biyu, kowannensu zai biya jaza kamil alaihi. Magana ta uku suka ce jaza ɗin yana kan al-mubashir, wato al-muhrimul mubashir, wato al-qatilu lis-sayd kenan. To wannan maganar malamai suka ce ita tafi tafiya akan ka'ida, saboda a nan zai yiwu a lizimta ma wanda ya mubasharanci kashe dabbar farauta ya ɗauki jaza'a ya biya. Me yasa a can ba a ce ya biya ba? Saboda halal ne, ba muhrim ba ne. Amma a nan malamai suka ce saboda shi muhrim ne, Shi yasa aka lizimta masa, saboda yumkinu lahu tadmirul jaza'i, saboda shi muhrim ne ba halal ba ne, kamar yadda yake a surar mas'ala ta farko. Don haka a ƙarƙashin haka malam ya ce daga nan ne zaka gane yadda hukuncin yake da gwargwadon waɗannan maganganu da guda uku da malamai suka yi. Ya ce wa bi hadha ta'rifu hukuma ma law dalla muhrimun muhriman thumma dalla hadha ath-thani muhriman thalithan wa hakadha faqatalahu al-akhir, idh la yakhfa min al-kalam al-mutaqaddim annahum ala al-qawl al-awwal shuraka fi jaza'in wahid. Yace to haka inda wannan mas'alar za ta ƙara rassantuwa, a ce muhrim ne ya nuna ma muhrim wata dabba ta farauta, sai muhrim na biyu ya nuna ma muhrim na uku, sai na ukun ya kashe ta. An fahimta? Malam ya ce to wannan zai nuna maka cewa wato sai ya zama kenan na ƙarshen in ya kashe ta, to a bisa magana ta farko dukkansu za su yi tarayya wurin jaza ƙwaya ɗaya ne. In an koma zuwa ga magana ta farko da aka ce idza dalla al-muhrimu ala al-muhrimi saydan faqatalahu al-muhrimu ath-thani, a magana ta farko an ce alaihi ma jaza'un bainahuma. To kaga in sun fi su uku fil qawl al-awwal, ala al-qawl al-awwal, to zai zama dukkan su za su yi tarayya wurin jaza'a ɗaya ne. To amma a bisa magana ta biyu, wa ala Thani ala kulli wahidin minhum jaza', kowanne daga cikinsu zai yi kafara, saboda a ƙauli na biyu a baya an ce ala kullum minhuma jaza'un kamilu. To kenan in sun fi haka, to kowanne zai yi istiqlali da biyan diya ko kuma da yin jaza ko da zimtar jaza a kansa. To sannan ya ce wa ala thalith la shay'a illa ala man bashara al-qatl. A magana ta uku, to shikenan sai a ce wanda ya kisan kan, to shi ne zai ɗauki gabaran biyan wato wannan jaza'a. Kaga a bisa magana ta uku a baya ke cewa idza dalla al-muhrimu ala al-muhrimi faqatalahu al-muhrimu ath-thani fa'ala al-mubashiri al-jaza, ko fal jaza'u ala al-mubashiri. To kaga an kalli cewa abin in yayi reshi, muhrim ya nuna wa muhrim, shi ma ya nuna wa wani muhrim, sai muhrim na ƙarke na uku ya kashe ta, a bisa magana ta uku, to na ƙarken al-mubashir to shine zai biya diyar wato wannan dabba, wanda zai zama jaza zai tabbata a kansa. Wannan ita ce mas'ala ta bakwai tare da rassanta. Sai mas'ala ta takwas: idza ishtaraka muhrimuna fi qatl saydin bi an basharu qatlahu kulluhum, kama idza hadafuhu bil hijarati wal asi wal isi hatta mata. Idan masu haramar aikin hajji biyu ko fiye da biyu suka haɗu a tare lokaci guda suka kashe dabbar farauta, to jaza'a nawa za su yi? Wannan matsalar ta bambanta da matsalar baya. Matsalar baya muhrim ne zai nuna ma wani muhrim dabbar farauta. A wannan matsala ta takwas kuma a tarayya za su yi duka su kashe ta. Kun fahimci bambancin matsalar? To sai al-Imamu Malik ya ce da shi da Abu Hanifa kowanne daga cikinsu zai biya jaza cikakke. Ma'ana idan su 10 ne suka haɗu wurin kashe dabbar farauta, wato suka ɗauki dutse misali suka jefe ta a tare ta mutu, ko suka ɗauki sanda suka yi mata duka ta mutu, to kowanne daga cikinsu su 10 misali, to kowanne zai kasance da jaza a kansa. Sai ce kama lau qatalat jama'atun wahida, hukuncin haka yake kamar dai a ce mutane da yawa su haɗu su kashe mutum guda, fa innahum yuqtaluna bihi jami'a, ai duka za a haɗu a kashe su saboda sun kashe mutum guda, li'anna kulla wahidin qatil. Wannan magana ita ce maganar da tafi zama daidai, tare da akwai wasu fatawoyi waɗanda ba wannan ba, amma dai wannan magana ita tafi zama daidai. To sannan sai matsala ta tara a taƙaice, malam ya ce i'lam. المسألة التاسعة: اعلم أن الصيد ينقسم إلى قسمين: Qismun lahu mithlun minan na'ami ka baqaril Wahshi, wa qismun la mithla lahu minan na'ami kal asafir. Malam ya ce ka sani ya kai ɗalibin ilimi, ka sani ya kai musulmi, dabbar farauta ta kasu kashi biyu. Akwai dabbar da akwai kwatankwacin irinta a cikin dabbobin gida, dabba ce ta farauta amma akwai kwatankwacin irinta a cikin dabbobin gida. Misali raƙumin dawa, akwai irinsa a dabbobin gida, akwai raƙumin gida. Misali akwai saniyar dawa, akwai irinta a dabbobin gida. To kaga wannan kashi na farko kenan. To sannan sai ya ce wa qismun, sannan akwai dabbobin da suke na farauta ne waɗanda la mithla lahu minan na'am, ba su da kwatankwaci a cikin dabbobi na gida. Sai ce kal asafir, kamar tsuntsaye. Kaga tsuntsaye ai ba su da kwatankwaci a cikin wato dabbobin da ake kiransu da anna'am. To sai malam ya ce mafi yawancin malamai wa jumhurul ulama ya'tabiruna al-mithliyata bil mumathalati fi surati wal khilqa. Mafi yawancin malamai suna la'akari da kwatankwacin dabbar da ka kashe ta farauta. Idan akwai irinta a dabbobin gida, to sai ya zama jaza ɗin da zai hau kanka shi ne sai ka ba da irinta daga cikin dabbobi na gida. Wannan shi ne abin da mafi yawancin malamai suka tafi a kai. To amma an samu al'imamu Abu Hanifa ya saba wa mafi yawancin malamai akan cewa mumathalar da ayar ta zo da ambato cewa fajaza'un mithlu ma qatala minan na'ami mumathala ce ma'anawiyya. Ma'ana ba dole ne mutumin da ya kashe raƙumin dawa a ce ya ba da raƙumin gida a matsayin jaza'a ba, ya ce ba dole ba ne. Abin da yake dole shi ne za a yi masa ƙimar abin da ya kashe na dabbar dawa, raƙumin dawa. To wannan ƙimar a wurin Abu Hanifa yana da zaɓin imma ya ba da raƙumi, imma ya sai abinci ya ciyar da miskinai, imma ya dubi ƙimar abincin, ƙimar kuɗin da zai sai abincin da gwargwadon adadin abincin sai ya azumi a madadin haka, a madadin wannan ciyarwa. Al-Imam Abu Hanifa ya saba wa jumhur akan haka, ya ce innal mumathalata ma'anawiyya wa hiya al-qima. Ya ce abin da kawai ake kallo shine qimatu saidi fil makan alladhi qatalahu. Wannan maganar ba ita ce ta dace ba. Maganar da ta dace ita ce maganar da mafi yawancin malamai suke akai. Dalilin mafi yawancin malamai zahirin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki cewa fa jaza'un mithlu ma qatala minan na'am. To a kansa akwai aljaza, zai ba da kwatankwacin abin da ya kashe na dabbar farauta, ya ba da irinsa idan akwai irinsa daga cikin dabbobi na ni'ima, to sai ba da irinsa. Kenan idan babu irinsa to sai a tafi zuwa ga almumathalatul ma'anawiyya, wato ƙima ke. Dan haka ƙimar abin, kamar yadda za mu zo mu ji nan gaba kaɗan, to sai bayar da ƙimar abin, in ma dai ciyarwa ko kuma ya yi azumi da adadin mudu da zai ciyar da miskinan, sai ya azumi adadin haka. Wannan shine abin da mafi yawancin malamai suka tafi akai, kuma shine abin da yake daidai insha Allah ta'ala. To sannan ƙarƙashin matsala ta tara, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce hadiyan balighal ka'aba, malamai suka ce wannan dalili ne akan cewa wato ƙarfafa wancan ra'ayi ne na jumhur akan cewa wato lallai zai ba da jaza'a ne bil mithli minan na'am, saboda gashi an tabbatar da cewa dabbar ma ga inda za a kai ta a yanka ta a raba naman ta ga talakawa, wato su ne wato cikin harami. To sannan ƙarƙashin wannan matsalar akwai reshen ta na biyu, a inda ƙarƙashin wannan reshe malam ya tattauna a cewa aljaza ɗin da ke kan wanda yake muhrim ya kashe dabbar farauta, wato jaza ne wanda yake mukhayyarun bainal jaza'i bil mithli Aw it'amu masakin aw adlu dhalika siyam. Ma'ana yana da ɗayan zaɓin abu uku, in ma dai aljaza bil mithli, ko kuma ya ciyar, ko kuma ya yi azumi da gwargwadon adadin abin da zai ciyar da yawan miskinan da zai ciyar. Wannan shine abin da yake daidai, saboda shine zahirin abin da ayar take sarrahawa. Dalili a cikin ayar shine au kaffaratun ta'amu masakin aw adlu dhalika siyaman liyadhuqa wabala amri. Malamai suka ce au ɗin nan abin da take fa'idantarwa zaɓi ne, wato au ɗin tana fa'idantar da takhyiru ne. Wannan shine ra'ayin mafi yawancin malamai. To sannan malamai suka ce idan har al-muhrim wanda ya kashe dabbar farauta ya zaɓi ya bayar da dabba irinta a cikin dabbobin gida, to abin da ya wajaba a kan shi shine ya yanka ta bayan ta isa harami. Ma'ana bai halatta ya yanka ta a ko'ina ba sai in ta isa harami. Dalili akan haka shine hadiyan balighal ka'bati din. Malamai suka ce balighal ka'bati din yablughu bihi al-haram, ita dabbar ta isa zuwa ga harami a yanka ta araba ma masakinul harami. Tare da akwai wata fatawa wacce ba wannan ba, amma wannan ita ce daidai insha Allah. To sannan a ƙarƙashin dai matsala ta tara, malamai suka ce nau'i uku na jaza. Wa'lam anna al-anwa' ath-thalathati wahidun minha yushtaratu lahu al-haram ijma'an. Kaga nau'i na farko daga cikin ababe uku da aka bashi zaɓi, ɗaya daga ciki akwai wanda aka sharɗanta sai in a cikin harami ne. Wannan malamai duk sun haɗu akan haka. Malamai suka ce ita ce hadayar da zai ba da, saboda Allah ya ce hadiyan balighal ka'aba. To sannan nau'i na biyu cikin ukun nan akwai wanda ba a sharɗanta sai a harami ba. Wannan shi ma malamai duk sun haɗu akan ba sharaɗi ne sai a harami ba, shine azumi. Wato shi azumi kana iya yin shi ko da in ka dawo garinku, ba lallai sai a cikin harami ba. To sai nau'i na uku wanda malamai suka yi saɓani a kansa shine ciyarwa. Ai abu uku ayar ta ambata ko? Akwai aljaza bil mithli min na'am, akwai it'amu masakin, sannan akwai siyaman. To kaga ita jaza bil mithli idan ya zama hadiyan ne, to dukkan malamai sun haɗu akan sai a cikin harami. Idan kuma azumi mutum ya zaɓa, to malamai duka sun haɗu akan ba lallai sai a harami ba. To amma idan ya zaɓi ciyarwa, shin dole sai a harami? Wato miskinan harami zai ciyar ko zai iya ciyar da miskinan ko'ina? Anan ne malamai suke saɓani. Malam ya ce abin da ya fi zama daidai shine lallai ne ya zama miskinan harami, wato shine wato abin da ya fi zama wajibi ya ciyar da su. Shine malamai suka ce wa azharuha annahu haqqun li masakinil harami, wato wannan ciyarwar haƙƙi ne na talakawan harami. Wani dalili ne ke nuni akan haka? Malamai suka ce ai ita kanta ciyarwar ai madadin jaza'a ne. Jaza'a bil mithli ijma'an za a kai shi a ciyar da naman ne ga miskinan harami. To duk abin da zai zama a madadin shi to zai ɗauki hukunci daidai da irin shi. Don haka sai ya zama kenan miskinan harami to su ne za a ciyar. Wannan shi ne abin da yake daidai. Amma kaga azumi da ijma'in malamai ba dole sai a harami ba, saboda ibada ce da take da alaka da kai mai azumi. Wani cikin mutane ba shi da haƙƙi a kanta. Don haka malamai suka ce falahu fi'luha fi ayi mawdi'in sha'a. Idan azumi ne zaka iya yin sa a ko'ina, idan yanka ne to sai a harami. Haka ita ma ciyarwa a bisa maganar da take wato ita ce arrajiha. To sannan sai Malamai suka tattauna ƙarƙashin dai wannan matsala ta tara reshe na huɗu a game da abin da ya shafi aljaza'u bil mithli. Malam ya ce yakan kasance a ɗayan halaye ne guda uku. Hali na farko, in ma dai a samu nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hukunta cewa wanda duk ya kashe dabba kaza, to ga irin dabbar da zai bayar a matsayin jaza. Hali na farko kenan. Hali na biyu, imma a samu hukuncin adilai biyu cikin sahabbai. Hali na uku, ya zama cewa a samu wani daga cikin wato wanda zai zama yayi hukunci da wato kwatankwacin abin da muhrim ya kashe na dabbar farauta. To idan aka samu hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malam ya ce bai halatta a kauce wa hukuncin annabi zuwa ga ijtihadi da fatawar wani cikin sahabbai ko wani cikin malamai ba. Daga abin da ke nuna haka akwai hadisi da ya zo, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hukunta cewa addabu, wato dabbar kura, kura dabba ce ta farauta, kuma wanda duk ya kashe ta to jaza ɗin da zai bayar, zai ba da rago ne a madadin ita dabbar da ya kashe, wato ita kura da ya kashe a matsayin dabbar farauta. To yanzu wannan hadisi hukunci ne daga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ashe kura ta fita daga cikin alkalbul aqur da muka tattauna a jiya da shekaran jiya. To sannan jaza ɗinta ya tabbata da nassin hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To in ya tabbata da haka, bai halatta a kauce wa hukuncin annabi zuwa ga fatawar wani ko hukuncin wani ko da sahabi ba ne. To sannan sai matsala ta 10. Matsala ta 10 tana tattaunawa ne a ƙarƙashin abin da muhrim ya ɓarnata ga abin da yake bai da jaza. Ma'ana, ina hukuncin muhrim ya ga ƙwai ƙwan wata dabba sai ya ɗauka ya fasa ko ya ɓarnata ko ya ci ko ya lalata? To yanzu ka ga ƙwai ba shi da kwatankwacin irin shi a dabbobi na ni'ima. To sai malamai suka tattauna menene zai zama jaza a kansa. Wasu malamai suka ce jaza a kansa zai ba da ushurud diya, zai ba da 1/10 na diya. To amma dai an samu hadisi daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya hukunta cewa wanda duk ya taɓa ƙwan jimina ko ƙwan wata dabba wacce ba ta da iri, ba ta da kwatankwacin irinta a cikin dabbobi na ni'ima, annabi ya hukunta cewa zai ba da kwatankwacin ƙimarta, wato ƙimar dabbar. Lafazin hadithin shine qada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fi bayd na'amin asabahu muhrimun biqadari thamanihi. Wato daga nan za a fahimci cewa dukkan abin da ya kasance ba shi da mumathil a cikin dabbobi na ni'ima, to idan har aka samu muhrim ya taɓa ta ko ya ɓarnata ko ya farauce ta, to za a kalli ƙimar dabbar sai a lizimta masa jaza gwargwadon ƙimar wannan dabbar. Wannan shine abin da yake daidai kuma shine abin da malamai suka yi tarjihi. To sannan sai matsala ta 11. Malam ya ce dukkan malamai sun haɗu akan cewa farauta a cikin haramin Makka haramun ne, kamar yadda yanke bishiyoyin harami haramun ne, da duk wani tsiro wanda ya fito a cikin harami, cire shi ko yanke shi haramun ne, in banda wata ciyawa da ake kiranta da idkhir, wanda ake kiranta da tsaure ko kuma kyasuwa ko kuma asabari da muka fi sani. Wannan malamai sun haɗu akan haka saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ranar da aka yi fatuhu Makka. Annabi ya ce: "Inna hadha albalada haramun", lallai wannan gari na Makka haramun ne, la yu'dadu shawquhu, ƙayar da ke cikin haramin Makka ba a cire ta, ba a wato tuge ta, wala yuqtala khalahu, kuma ba a cire ciyayinta, wala yunaffaru saiduhu, Kuma ba a korar dabbar farauta da ke cikin harami. Wala tultaqatu luqtatuhu illa li mu'arrifin, kuma ba a tsintuwa a cikin harami sai ga wanda in ya tsinta zai ci giya. فقال العباس، عباس ابن عبد المطلب يتي: إلا الإذخر، يا من الله، إن بند إذخر، فإنه لا بد لهم منه، سبود سنة أمفاني لشي، فإنه للقيود والبيوت، suna amfani da shi a cikin kaburbuka kuma suna amfani da shi a rufin ɗakunansu. To sai annabi ya ce illal idkhir, in banda idkhir ɗin, ma'ana babu laifi ana iya cire shi. Wato wannan mas'alar ta 11 za ta karantar da mu yadda bai halatta a farauci dabbar harami ba, to bai halatta a yanke wata bishiya ko wata ciyawa ko wani tsiro da ke cikin harami ba. To a ƙarƙashin haka malam ya tattauna masail masu yawa, inda ya bayyana cewa lallai bishiyar harami, ya ce wa'alam anna shajarar harami, bishiyar da ke cikin harami da duk wani tsiro da ke cikin harami iri uku ne. Akwai wanda bai halatta a cire shi ba da ijma'in dukkan malamai. Wannan nau'i shi ne nau'in tsiro ko bishiyar da Allah ya tsirar da ita ba tare da tasabbubil adamiyyin ba, ma'ana ba 'yan adam ne suka dasa ta ba ko suka shuka ta. Wannan bai halatta a cire ta ba da ijma'in dukkan malamai. To sannan nau'i na biyu, akwai wanda ya halatta ana iya cire shi da ijma'in dukkan malamai. Malamai suka ce shine dukkan abin da ɗan adam ya shuka ko ya dasa daga cikin abubuwan da ake shukawa. Wa huwa ma zara'ahu al-adamiyyuna min az-zuru' wal buqul war rayyahin wa nahwaha. To sannan sai nau'i na uku. Kaga nau'i na farko wanda bai halatta ba a cire da ijma'in malamai, nau'i na biyu wanda ya halatta a cire ijma'an. To nau'i na uku shine nau'in da malamai suka yi saɓani a kai, wa tarafun ukhtulifa fi. To shi ne gashi malam ya kawo nau'in da malamai sun yi saɓani a kai, shin ciyawar cikin harami, ina hukuncin sare itacen cikin harami, ina hukuncin a dasa bishiya a wajen harami, a tugo ta a dasa ta a cikin harami, ko ya halatta ana iya cire ta? To sannan malam ƙarƙashin wannan matsalar ya tattauna cewa malamai sun tattauna, sun yi saɓani game da ina hukuncin barin dabbobi suna yawo a cikin harami suna cinye ciyawa da nau'in tsiro da ke cikin harami wanda aka hana musulmi cirewa. Mana ina hukuncin a saki dabbobi suna yawo ko ina a cikin harami, su cire waccan ciyawa, su tugi wancan, su cire kaza, su cire kaza. Akwai maganganu da malamai suka yi, wasu sun hana kamar al-Imamu Abu Hanifa, amma dai abin da yake daidai shi da ya halatta, saboda hadithin Abdullahi dan Abbas, hadithin Bukhari da Muslim, a inda Abdullahi dan Abbas ya ce aqbaltu rakiban ala atana, ya ce na taho ina haye akan tamacen jaki, fawajadtu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yusalli bin nasi bi Minan ila ghairi jidari. Sai na ga annabi yana yi wa mutane limanci a Mina ba tare da yana wato fuskantar wani garu ko gini ba ko bango. Fa dakhaltu fi saffi, sai na shiga cikin sahu, wa arsaltu al-atana tarta'u, sai na saki wannan tamacin jaki ta tafi tana ciran ciyawa tana kiwo. Kaga muhallin shahid, ya sake ta tana kiwo. Hadisi wanda yake muttafaqun alai. Malam ya ce wa minan minal haram, kuma Mina inda haka ta faru yana daga cikin harami. To sannan dalili na biyu ya ce akwai dabbobi na hadaya waɗanda ake koro su a taho da su daga wajen harami zuwa cikin harami adadi mai yawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamanin sahabbai, kuma ba a ruwaito daga wani daga cikinsu cewa a saka ma waɗannan dabbobi takunkumi don kada su ci ciyawar harami ba. To sai wanda yake nuni akan ya halatta ana iya a saki dabbobi a harami su yi kiwo, su ci ciyawar harami wacce aka hana muhrim wa ghairul muhrim ya cire ta. Wannan magana ita ce tafi zama daidai insha Allah.
To sannan malam ya tattauna ƙarƙashin haka cewa babu laifi mutum yana iya ya amfana da wani ice wanda ya karyo da kansa, ya faɗo ya bushe, babu laifi ka ɗauka tunda ba kai ka sare ba, babu laifi ka ɗauka ka amfana da shi. Mana dukkan bishiyar da ta cire ko ta fita ko reshe ya karyo ya faɗo wanda ba aikin ɗan adam ne ya cire shi ba, to babu laifi ɗan adam yana iya ya ɗauka ka amfana da shi ko ka siyar ko kuma ka ci moriyar shi. Haka ganye, mana ganyen bishiyoyin harami inda suka faɗo, to babu laifi kana iya ka cire su ka yi amfani da su. To sannan akwai nau'in tsirrai da ya halatta a iya cirewa a amfana da su, malam duk ya ambace su a cikin a ƙarƙashin ita matsala ta wato asalin 11. To sannan sai matsala ta 12 game da haramul Madina. Ma'ana shin Madina harami ce kamar yadda Makka take harami? Ƙwarai da gaske Madina harami ce kamar yadda Makka take harami. Kuma kamar yadda idan har mutum ya taɓa wata dabba ko ya cire wani abu a harami na Makka akwai jaza a kansa, to haka akwai jaza akan wanda duk ya farauci dabbar haramin Madina. Sai dai jaza ɗin da ke kansa ko kuma abin da za a lizimta masa shine duk abin da aka gani a hannunsa to za a ƙwace, wato salaf ɗin da wato yake hannunsa ba nasa ba ne. Ana wanda duk ya ga yana ko ya ga wani yana sara wata bishiya ko wani abu na haramin Madina, to salaf ɗin wannan mutum na wanda ya tarar da shi yana yi ne. Dalili akan cewa Madina harami ne, hadithai ne suka zo a Bukhari da Muslim da wasu littattafai na hadithi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa Madina ma harami ce. Kuma wannan maganar ita ce maganar da mafi yawancin malamai suke a kai, kuma ita ce daidai. Daga cikin hadithan akwai hadithin sahabi Abu Huraira inda ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma baina labatay al-Madina وجعل 12 ميلا حول المدينة حما. النبي يسنيا wato mil 12 daga ko'ina daga ɓangarori na Madina a matsayin himan, a matsayin harami. Wannan hadithin Bukhari da Muslim. To sannan al-Imamu Ahmad ya ruwaici hadithi daga Anas, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dubi Madina ya ce Allahumma inni uharrimu ma baina jabalaiha mithla ma harrama Ibrahim Makka, Allahumma barik lahum fi muddihim wa sa'ihim. To sannan akwai lafazin Bukhari da Annabi ya ce al-madinatu haramun min kaza ila kaza la yuqta'u shajaruha wa la yuhdathu fiha hadathun man ahdatha fiha فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. مسلم يروي حديث رواية عاصم الأحول. وسنة أكوي حديث أبو سعيد وأن الإمام مسلم يفتر لشي عندي يتي للي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي إني حرمت المدينة حرام ما بين مأزميها ألا يهراق بها دم ولا يحمل فيها سلاح ولا يخبط فيها شجر إلا لعلف. وسنة أكو حديث جابر رواية مسلم إن يتي النبي صلى الله عليه وآله وسلم ياتي إن إبراهيم حرم مكة وإني حرمت المدينة ما بين لابتيها لا يقطع عضدها ولا يصاد صيدها. وسنة أكو حديث علي wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi inda ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce almadinatu haramun ma baina airin ila thawrin. Waɗannan hadisan da makamantansu masu yawa sun tabbatar da cewa yadda Makka take haramun take harami, to Madina ma ita ma harami ce. To suna ƙarƙashin haka malam ya tattauna wato tattaunawar da malamai suka yi game da mufadala tsakanin Makka da Madina, inda ya ambaci cewa al-Imam al-Qurtubi.
Da shi da malaman Malikiya sun tafi akan cewa Madina ta fi falala akan Makka. To amma dai mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa Makka ta fi falala akan Madina, kuma wannan shi ne abin da yake daidai saboda dalili da ke tabbatar da haka. To sannan sai matsala ta ƙarke ta 13, shin wuj ko wani wuri da ake kira da waj, wanda malamai suka ce wani wadi ne a garin Ta'if, wato wani kwari ne ko wani yanki ne a garin Ta'if, shin nan ma harami ne? Malamai suka ce akwai hadisi da ya zo cewa haramun ne sai da wuj, amma malamai sun tabbatar da cewa wannan hadisi da'ifi ne, bai tabbata ba. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hukunce-hukunce waɗanda suke tattare a ƙarƙashin waɗannan ayoyi wanda malamai suka tattauna su. A yi haƙuri mun tafi a guje kuma har lokaci ya ƙure, amma dai mun nufi mu ishara zuwa ga waɗannan masail ne saboda suna da matuƙar muhimmanci, don idan aka wuce su da kuma ba lallai a ƙara tattauna masail da ke da alaƙa da saidul muhrimi da wuraren da suke wato alharamu da hukunce-hukuncen da ke da alaƙa da haka ba. Shi yasa idan aka haɗu da matsala sai a tattauna ta, don in an wuce wala Allah ba za a sake haɗuwa da irin ta ba. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.